Gama da kallon wanda muka sa muku, yanzu kuma ga wani ma. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara tayarwa da layi, ta ƙara tayar musu da tashar jirgin ƙasa ga baki ɗaya a yanzu nan. Wato duk masu ƙoƙarin fita ma an dakatar da fitarsu. Manya-manyan filayen jiragen sama kan ba a magana irin jiragen da aka bata a yanzu haka. Wato Ben Gurion Airport ta ƙasar mamaya an yi dugu-dugu da ta a yanzu. A yanzu haka manya-manyan hare-hare ne bayan wancan. Wannan fa tun kafin dare yayi. Tun kafin dare yayi fa. Muna ƙarfe 8 a yanzu a agogon Middle East, ƙarfe 8 da minti 11 ga baki ɗaya wannan ƙasashen tsakaninmu da su ƙarfe 8 da minti 11 ne a yanzu haka. To a yanzu haka Tel Aviv ga yadda ta kasance a yanzu haka. A yanzu haka ba a magana manya-manyan barikanta, ba a magana manya-manyan ma'aikatanta. Ta fara bi manya-manyan tashar jirgin ƙasa tana lalata su, banda manya-manya. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana, manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan firaministoci na ƙasar mamaya fa da yawa sun tafi a yanzu haka. Wato suna ɗaukan abun wasa ne fa tun kafin dare yayi. Ina ƙasar America ɗin take ne? Tana nan tana yi fa, ana kakkaɓewa fa, ba a kai labari. B2 bomber fa har yanzu baya kai labari, kakkaɓo shi ake. Makamansa ba sa komai fa. Jamhuriyar Musulunci fa ta ce wannan tsofin makamai ne, sabon ba a fara da shi ba. To tana bi uwar tsokana, wato ita ne ta tabbatar da cewa fa sai ta tsokana, gani take ta shirya. To ga inda abun ya kai mata a yanzu haka. Talakawanta sun rasa inda za su yi. Galili ba maganarta, Haifa ba maganarta, jiragen su na ruwa wanda suka tara sha Haifa ba maganar su, manya-manyan barin ɗin su ba maganar su. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Wannan kaɗan daga ciki kenan, ku biyo mu, yau za ku sha labari. To alhamdulillah jama'a, kaya dai yana nan yana ci gaba da sauka a babban birnin Tel Aviv da kuma sauran garuruwa gabaki ɗaya. Amma Jamhuriyar Musulunci cikin hikimarta, duk inda kuka ta kai hari to gidan wani babba ne ko kuma wata katuwar ma'aikata ne. A yanzu haka ne dukkan wasu manya-manyan ma'aikatu da ƙasar mamaya, wa'inda ƙasar mamaya take ji da su, tana nan tana bambama su, da kuma dukkan manya-manyan barin-barin na sojojin ƙasar mamaya kan ana bambama shi. Dama mun gaya muku cewa target ɗin ƙasar Iran ba wai ƙasashen Larabawa ba ne, za ta ɗan musu gargaɗi ne, amma ainihin target ɗin shine fa ƙasar mamaya. A yanzu a ƙasar mamaya ana nan bama-bamai ne suke ta sauka, wato missile missile ne suke ta sauka, suke ta bala'in sauka a yanzu yanzu nan cikin daren nan, tun kafin ƙarfe 12 dare ta yi. Duk da cewa Jamhuriyar Musulunci ta fito ta sanar da cewa 12 dare za ta canja makamai, komai zai canja, su ma suna da ikirarin cewa 12 dare za su canja kayan yaƙi. Ƙasar Amerika dai tana nan tana ta bugawa ta ruwa inda Jamhuriyar Musulunci bata ƙyale ba. A yanzu haka tana nan tana ta notar da manya-manyan jirage da kuma saukar jirage na sama na yaƙi da na ruwa ga baki ɗaya. Amma dai a yanzu abun farin ciki shine Tel Aviv fa tana nan tana bambamuwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci dai ta samu nasarar kakkaɓo hatsabibin jirgin ƙasar Amerika ɗin nan guda ɗaya, wanda idan aka haɗa da na ɗazu ina ganin ta kakkaɓar kusan guda uku zuwa guda huɗu kenan. A yanzu yanzu nan Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓar da wannan hatsababban jirgin wanda yake yawo a sararin samaniyar Tehran, yake kai manya-manyan hare-hare. Amma dai a yanzu ta samu nasarar kakkaɓar da shi, wanda idan aka haɗa kusan huɗu kenan, kusan huɗu kenan daga fara faɗan nan zuwa yanzu. Wato jama'a, muna ƙara jaddada muku dai, kun san da cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, amma muna so mu kusa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya sa Allah ya zama gatanta, ba ta da kowa, Allah ya shiga lamarinta, Allah ya ɗaukaka ta akan wannan yaƙin da ake so a ga an tankwafar da ita. Ita kaɗai ce ta rage mana a sararin duniyar musuluncin nan wacce za ta nuna yatsa ta ce a dakata ko kuma ta ce bata yadda ba. Ita kaɗai ce. Duk ƙasashen da muke ganin cewa na musulmai ne a yanzu sun zama karnukan Yahudawa, kuna kallo, ba sai mun gaya muku ba. To Jamhuriyar Musulunci dai ta fara samun nasara akan ƙasar America, inda ta yanzu haka ta sauke jirgi na huɗu kenan, banda babban jirgin ƙasar America guda ɗaya na ruwa wanda ta farar da shi. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Jama'a, wannan abin da kuke gani suna wucewa kamar tsuntsaye, kamar shahuna, kamar fari, ba fa tsuntsaye bane, ba kuma shaho bane. Wato missile missile ne wanda yake sauka a cikin babban birnin Tel Aviv. A yanzu haka Tel Aviv babu inda missile ɗin ƙasar Iran baya sauka, babu shi. Kai, ba ma Tel Aviv kaɗai ba, dukkan wani gari da kuka sani a cikin ƙasar mamaya ba inda missile baya sauka. Wa'annan abubuwan da kuke gani wuce wannan da kuke ganin su ƙasa ƙasa, ba ma irin wancan wai sama sama ba, ƙasa ƙasa suna kallo kuma babu abin da yake tare shi. Na rantse da girman Allah, ba tsuntsaye bane, ba shaho bane, ba shafari ba fari bane. Kayan aikin Jamhuriyar Musulunci ne yake dira a babban birnin Tel Aviv da kuma sauran garuruwa. A yanzu haka babu inda baya ɗiban makamai, babu inda ba a ganin saukar makamai, kuma makaman masu dogon zango a ƙarƙashin ƙasa, ba ma irin wancan ba. Bayan ya daki beni ko kuma ya daki ƙasa, sai ya yi tafiyar cikin ƙasa Wanda ko da ana tunanin cewa akwai wannan ramin ƙasan nasu, sai ya fasa shi, ba ma irin wancan ba. Kuma jama'a, ku jira mu ƙarfe 12, akwai sabbin makamai da Jamhuriyar Musulunci za ta canja. Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana wa'annan munafukan musulman, a haɗa da su, a 'yantaya da su, a rifta da su, a tafi da su, a shafe tarihin su ga baki ɗaya.